Ye? Wato wani sabon salo da 'yan mata suka samu a yanzu a cikin wannan zamaninmu na yanzu shine wai yarinya mace budurwa wadda aka san cewa jikinta nan gaba ɗaya komai tsiraici ne. Wannan kwalliya ma muna yi ne don dai ba ma jin magana, amma a ce wai kina ya mace budurwa ki ɗauki kanki tsirara ki tura mu wani ƙaton banza, wani daƙiƙin banza, wani wawa, wani sakare, wai ke ki ɗauki waya ki riƙe kanki saboda ke dabba ce baki da tunani, ki riƙe kanki ki yi rikodin kanki tsirara ki tura mu wani ɗa namiji. Wannan abin da me ya kama? Wallahi tallahi 'yan matan yanzu kuna nema a ɗebe ku a kai ku gidan mahaukata. Saboda wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ba ce ta mutum mai hankali, ba ɗabi'a ba ce ta mata masu hankali, kuma wannan ɗabi'ar ba ɗabi'a ba ce ta 'yan matan arewa. Wai har akwai wani wanda zai zo ya yaudare ki bayan tarbiyya da iyayenki suka miki, da 'yan uwanki da danginki, aka gama miki tarbiyya, kullum ana muku wa'azi, amma saboda ku daƙiƙai ne, ku ba ku da hankali, ki ɗauki waya wannan ta yanar gizo ki yi rikodin kanki tsirara ki ɗauka ki tura ma wani ƙaton banza wai dan ya gaya miki yana son ki. Akwai wani so da ɗa namiji zai miki idan har shi mai mutunci ne, ɗan mutunci ne, kuma daga gidan mutunci ya fito, har akwai wani abin da zai gaya miki ya ce miki wai ki ɗauki kanki tsirara? Ai duk namijin da ya ce miki ki ɗauki kanki tsirara ki tura mishi, wallahi tallahi ke ma kin san ba mai ƙaunan ki ba ne. Babu wani namijin da yake son mace, yana son ki tsakani da Allah zai aure ki, da zai ce wai ki ɗauki kanki tsirara ki tura mishi. Ke kuma da ke daƙiƙiya ce, ba ki da hankali, ba ki da tunani, ba ki san ya kamata ba, ba ki san darajar kanki ba, ba ki san darajar iyayenki ba, ba ki san darajar ƴan uwanki ba, sai ki ɗauki kanki tsirara ki tura ma wani ƙaton banza. An gaya miki idan kika tura wannan hoton, hoton zai dawo ne? Ko an gaya miki hoton zai dawo? Ko kuma wannan hoton da kika tura shi, menene garantin cewa waɗansu mutane ba su ga wannan hoton ba? Babu wani garanti, saboda ya ɗauke ki matar banza, shashasha, wawiya da ƙiƙiya wanda bata san abin da yake ba. A farko shi yasa ya zo ya ce miki ki tura mishi hoton kanki tsirara. Idan ma ya ɗauke ki mace ta mai mutunci, mace wadda ta san darajar kanta, ya kan kuma cewa daga gidan mutunci kika fito, ya ba zai ma fara ce miki wai ki ɗauki hoton kanki tsirara haihuwa wadda ta haife ki ki tura mishi ba. Amma saboda ke da ƙiƙiya ce, ku ƴan mata, ku ƴan mata da ku nake yi, saboda daƙiƙai ne ku, kanku ya toshe, sai ki ɗauki hoton kanki tsirara ki tura ma namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, wannan magana ai ba maganar hankali ba ne. Tsirara, ki ɗauki kanki tsirara bayan kuna ganin hotunan nan suna yawo a WhatsApp, suna yawo a Facebook, suna yawo a Instagram, ga suna a cikin Twitter. Ana ɗaukan hotunan nan na 'yan mata da suka tura tsirara, ana tura ma duniya suna gani. Me yasa ba za ku yi ma kanku faɗa ba har zaki yadda wai wani namiji ya zo ya ce miki wai, "Ah, baby, ah, sweetheart, ah, wani, ah, bitter heart," ki ɗauki hoton kanki tsirara ki tura mishi? Ai idan ke kina da hankali, idan namiji ya ce ki turo min hoton ki tsirara, sai ki ce mishi ka fara turo min da na mahaifiyarka ko na kanwarka da yayarka, in ga wani irin ɗauka suka yi, saboda ni ma in ɗauka in turo maka, in ga in shi mara kunya ne. Ko kuma lokacin da shi da mahaifiyar shi da mahaifin shi suke soyayya, abin da mahaifiyar shi ta dinga ɗauka kenan tana turawa mahaifin shi, shi yasa ya aure ta. Amma da kike daƙiƙiya ce, ƴan mata kuna da kanku a toshe ki. Da mutum ya zo ya ce muku zai aure ku, shi kenan kun rikice, ku daƙiƙance, kun wawance gaba ɗaya, kun zama sakarai. Akwai wani namijin da zai aure ki da zai ce ki turo mishi hoton ki tsirara saboda ke sakarai ce, ke baki da wayo? Sai ki ɗauki hoton kanki tsirara ki tura ma wani ƙaton banza? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ƴan matan yanzu da kuke da ilimi, iyayenmu fa na da ba su da ilimi, amma ba su yi wannan wawancin da kuke yi ba. Iyayenmu na da ba su waye kamar haka ba. Sai an yi magana ku shafa jan baki nan, ku ja gazar nan, ku yi wannan kwalliyar, ku ce wai ku wayayyu ne, amma ku daƙiƙai ne sosai fiye da yadda ake zato. Don babu wata yarinya mai wayo da zaki ɗauki kanta, wai ta ɗauki hoton kanta tsirara, ko kuma ta yi rikodin kanta tsirara, ko kuma wai har wani kuna wani Snapchat tsirara. Eh, ikon Allah. Yeah? To idan kuka cika mara kunya, kuna son ku zubar ma da kanku mutunci, kamar wanda ta tura ma wani katon banza ya ɗauka yake tura ma duniya a WhatsApp, wai ta dawo za ta kashe kanta. Ki kashe kanki dan Allah dan Annabi, ki kashe kanki. Ki kashe kanki, ki je kuma wallahi tallahi ki sha bakar azaba. Wani shege ne daman ya gaya miki ya ce ki ɗauki hoton kanki tsirara ki tura ma wani? In ban da rashin hankali, waye ya ce miki ki ɗauki hoton kanki tsirara ki tura ma wani? Har kina wani recording, kina wani tsalle a cikin bidiyo, kina ke kin cika mara kunya. Sai aka gaya miki ba zai tura ma wani ba, ai banza ya samu.
Duk namijin ko da ya samu banza haka zai wulaƙanta ki a banza saboda ke ba mai mutunci ba ne. Idan ke kina da mutunci kuma ke kin isa budurwa, wallahi wallahi namiji bai isa kalle ke ce miki wai a ɗauki hoton kanki tsirara ki tura mun ba. Haba haba, baya kallon ido ne? Ai idan ya duba fuskar ki ya san fuskar macen da ta isa, kuma ya san fuskar da macen da ba a harkan banza da ita. Har wani banza ya zo ya ce miki wai ɗauki hoton kanki tsirara, ke kuma saboda shasha shashe ke baki da wayo sai ki ɗauki hoton kanki tsirara ki tura musu. Sannan sai an je an watsa shi a duniya, ya shiga yanar gizo, ya tarwatse, kin zuban mu da kanki mutunci. Sannan sai ki zo ki fara kuka kina wani me za ki kashe kanki, ki kashe kanki dan Allah da Annabi. Ki turo min address ɗinki, zan tura miki inda ake sai da guba in dai har kanki kike so ki kashe. In banda dakikanci da waye tura ki? Waye aike ki ki recording kanki tsirara? Wai wato suna gaya muku wani lakani wai gani ba ci ba ko? Gani ba ci ba, to wallahi har mahaifinki zai gani. Ba dai kina so ki a gani ba ne? Ki ɗauka ki tura musu, su kuma za su tura ma duniya, saboda ku kun zama ku ba ku da hankali, ku wawayyu ne ku. Idan yana so ya ringa ganin ki, ya aure ki mana. In ya aure ki ai zai gaji da ganin ki tsirara. Amma sai ki dinga ɗaukan kanki tsirara kina tura mishi saboda ke dakikiya ce ke, dan an ce miki za a aure ki, a'a ina missing ɗinki. Idan son ki yake, yana son ki, yana nuna miki ƙauna, ya zo ya aure ki ya ajiye ki a cikin gidan shi. Amma saboda ba ki da hankali, ba ki da wayo, kin zaman da kanki banza, ki ɗauki kanki ki tura mishi, shi kuma ya watsa a Facebook, ya watsa ma duniya su gani. Wallahi tallahi kun ji kunya. Na rantse da Allah, ƴan mata ku gyara halayenku. Wannan abun kunya ne, na rantse da Allah, musamman ƴan matanmu na arewa. Yaushe kuka ɗauki wannan banzan ɗabi'a, kuka ɗauki wannan sakarcin, kuka ɗauki wannan wawancin? Wallahi tallahi ku gyara halayenku, don wannan abin da ku fito da shi wallahi ba abu ba ne mai amfani. Kuma ku san cewa ko kuma mazan da kuke wannan harkan, ku bar ganin cewa kuna samun a ƴan matan da ba su da ƙarfi, ko kuma a ƴan matan da ba su da wayo, ko kuma a mashaya ne su, ku musu wayo, ku sa su su tura muku wa'annan hotunan. Wallahi tallahi har ƴaƴan ƴaƴanku da jikokinku da tattaɓa kunnenku, wallahi sai a musu irin wannan abin da kuke yi. Idan kuna ganin ku ba ku da mutunci, ku ci gaba da yin rashin mutunci, wallahi tallahi za ta dawo kanku da kuma kan ƴaƴanku. Ai ku kuka fara fito da wannan iskancin, kuma gidanku zai koma, wallahi na gaya muku. Ku kuma da ke sakarkararru ne, ku ci gaba, a ci gaba da gaya muku maganganu, ku ci gaba da ɗaukan kanku tsirara kuna turawa mutane. Allah gafara.